Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 24. Madam Salu kuwa wani malalacin kallo take bin su da shi. "Yanzu daman dan uwarki ya ƙarya kuke mini, to kuwa yau ɗin nan za ku bar mini gidana, 'yan iska maƙaryata." Da sauri ya kaka ta matso gaban Sali ta shiga roƙonta akan ta taimaka kar ta kore su domin ba su da kowa. Da ƙyar da jibin goshi Larki da Hema suka sanya baki wurin taya ya kakan bawa Madam Sale haƙuri saboda tausayin yaran da ya tsirga musu bayan sun kora ɗan Liti wanda ya zama ziga-zigi yana sake tunzura Madam Sali ta kore su. Ya kakan ya dage akan cewa turo su CID aka yi, wanda hakan ke ruɗa Madam Sali sanin cewa ita ba mutum bace ba mai gaskiya. Sannan a cewarta kewaye take da makiya 'yan hasadarta. Ficewa ya bayan ya tabbatarwa ya kaka duk inda kuɗi suke ta nemo ta biya sa kayayyakin da ya sisiya wa Falmata, domin shi bayan asara ko ta sisin kwabo, kuma kar Falmata ta sake taka ko da ƙofar ɗakin sa ne. Idan har kuwa ya ganta a gaban ɗakinsa, babu abin da zai hana ya kirɓe ta. "To yanzu ku da kuka nace kar a kore su, akan ku za su dinga kwana su biyun? Kun san dai ku ukun ma a matsayi kuke tamkar kifin gwangwani," cewar Madam Sali. Da sauri ya kaka, wace har lokacin rungume take da Falmata da take ta faman sauƙi ajiyar zuciya akan kukan da ta sha, ta ce, "Ni zan dinga kwana akan benci cikin rumfa, idan ya so Falmata ta kwanta tare da su a ɗakin inda idan kin yadda." Sai da Madam Sali ta wurga mata harara domin har yanzu tana ɗan jan haushin su. "Kya ce haka mana, don kun samu na ƙyale ku algungumai. Ni dai ku kiyaye ni, kar ku bari na sake kama ku da wani laifi, domin gaba ko kun fi kuturu naci sai kun bar gidan nan. Tunda kin zaɓi kwanan kan benci a cikin shago, to ke kika sani sautin mahaukaciya. Duk abin da ya biyo baya ki kuka da kanki, kar ki ce ban faɗa miki ba." Ba tare da fargabar komai ba ya kaka ta amince da zantukan Madam Salin, cikin ranta tana sa mata albarka. "Wane ne Alhaji Basko? Aina a ina kika san shi? Me haɗin ki da shi? Kuma ta yaya ya san cewa ke mace ce?" Su ne tambayoyin da ya kaka ta jero wa Falmata lokacin da take taya ta shiryawa cikin ɗaya daga cikin kayan da take warewa take ajiyewa Falmatan su. Ba tare da jinkirin komai ba Falmata ta fayyace mata komai. Hawaye ne yake sauka bisa kumatunta. Me yasa mutanen duniya suke son zukatansu? Me yasa taimako domin Allah ya karanci? Me yasa ya zalunci ya yawaita? Me yasa fasikanci ya zama mahaɗin rayuwar mafi yawan mutane? Me ya sanya? Me ya sanya? Ji ta yi tsanar dukkanin mutanen da suke kewaye da duniyar ta ya kama ta idan aka ɗauke ƙanwar tata. "Nan gaba kar ki sake yadda da kowa, Falmata. Idan na ce kowa, ina nufin kowa, kin ji ko?" Ba tare da Falmata ta hakikance da inda kalaman ya kakan suka dosa ba, ta amsa mata da to. Daga ranar ya kaka ta koma kwanan cikin rumfar da suke sana'arsu, yayin da idan kafafu sun yanke a wurin kamar 12 dare sun riga sun gama sana'arsu. Zuwa lokaci duk 'yan iskan sun watse, wasu sun shige ɗakunansu tare da abokan iskancinsu. Sai ta haɗa teburin da suke gaban kujerun guda huɗu, ta shimfiɗa zaninta a kai, ta yi matashi da hannunta, ta tare da rufuwa da wani zanin, sai ta yi baccinta ba tare da tsoron duhu da shirin da wajen yi ba, ko kuma tsoron 'yan iskan da ka iya kawo mata farmaki. Wurin kwananta na cikin ɗakin kuwa ta bar mafalmata. A haka kwanaki suka fara miƙawa har yau da ake kwana na uku da faruwar lamarin. Falmata ta gagara sakewa, don kuwa tukuru 'yan matan gidan suke tsokanarta, har suna cizge mata ɗan kwali suna faɗin ta koma shigar maza ta fi mata kyau. Da hakan ba ƙaramin sanya ta takaici yake ba, sai dai ta yi matuƙar ƙoƙari wajen ɓoye damuwarta domin kar ta jefa yakaka cikin damuwa ita ma.
Duk wani abin da idon ya kakar bai gani ba game da tozarcin da ake yi mata ba ta faɗa mata. Juyi yake ta yi a kan katifarsa kaɗan kaɗan, yana jin wani sabon yanayi da ya fara ziyartarsa a tun lokacin da agogon wayarsa ya nuna masa 12n dare cif, wanda a lokacin yana kan kwamfutarsa yana wani aiki. Sai dai wannan yanayin da ya fara ji yana taso masa ya sa shi rufe kwamfutar tare da wani irin bigirewa akan katifarsa, tamkar dai an tunkuɗa shi. Daren ranar ya zo daidai da cikarsa shekaru 30 cif a lissafin watannin Turawa. Miƙewa yake so ya yi ya fita ya ɗauro alwala domin ya samu damar raya ƙarshen daren da ibada kamar yadda yake aikata hakan jifa-jifa. Sai dai ga mamakinsa ya kasa tashi. Haka yake jinsa kamar an ɗaure shi ko kuma an aza masa wani abu mai nauyi an danne shi. Yana jinsa a wani yanayi mai cike da fargaba da tsoro, zuciyarsa na wani irin bugu. Yana jin sa ɗan mitsitsi kuma sakayo, tamkar ba shi ne ba. Shi ya san ba bacci yake ba, ba kuma a farke yake ba, sannan ba mafarki yake ba. Yana jin sa kawai a wata duniya ta daban. Duk yadda ya so ya yi addu'a ya kasa. Haka ya shafe tsawon awanni a ƙarshen daren har zuwa lokacin da alarm ɗin da ya saita a wayarsa ya fara rangado sautin kiran sallah cikin zazzakan muryar Balarabe, wanda a cikin ikon Allah ya ji wannan cik wannan nauyin da yake ji ya hana shi motsi. Babu shi, tamkar dai an sauka a kansa. Da gudu ya miƙe, jikinsa ya jiƙe sharkaf da gumi. Wannan tsoron da yake ji ya kau, sai dai har yanzu ɗan sauyin da yake ji a jikinsa yana nan kuma cikin ransa sai ya danganta hakan da zamantowarsa cikakken ɗa namiji lafiyayye da ya kai minzanin da ya kamata ya buƙaci mace. Duk da cewa shi Yusufa ba manemin mata ba ne, bai taɓa zina ba, bai taɓa kusantar kowace mace ba, duk yanda ya kai ga cuɗanya da matan bariki, matan banza, shi mutum ne mai tsantsan da wannan fannin. Da sauri ya buɗe ruwan leda ya juye cikin ɗan bokitin da yake yin amfani da shi wurin yin wanka, ya cika shi tab da ruwa gami da sunkuta ya fito daga tantinsa zuwa ɗan bayan gidan da aka samar masa na wucin gadi wanda yake mallakinsa shi kaɗai. Ruwan na da sanyi sosai, don haka ya yi tunanin zai taimaka wurin kawar masa da yanayin da yake ji a jikinsa. Sai dai ga mamakinsa, daga lokacin da ruwan ya sauka a kan fatar jikinsa, ya ji tamkar an ƙara masa masifa ne, domin ga baki ɗaya tsigar jikinsa tashi tai da ya sa dukkanin wasu jijiyoyi na jikinsa sai da suka taurara tare da fitowa baro-baro. Wani irin kulewa ya ji marar son tayi. Ba shiri ya sanya tufafinsa gami da ɗauro alwala ya dawo cikin tantinsa. A daddafe ya idar da sallah saboda yadda marar son take ta tamke masa tana sarƙewa. Kwanciya da ciki bayan ya sanya ɗaya hannunsa ya riƙe mararsa, tun da yake bai taɓa tsintar kansa cikin wani hali makamancin wannan ba. A hankali ya fara jin ciwon mara yana raguwa, wani ɗan daddaɗan bacci yana fuskarsa a sakamakon lafawa da ciwon yayi tare da daɗin yar sassanyar iskar asubar da take shigowa ta tsakankanin rumfar tantinsa. Bacci yake yi sosai da bai samu irinsa ba duk tsawon daren jiya kafin sautin kiran wayarsa ya tashe shi. Miƙa hannu ya jawo wayar tare da miƙewa zaune saboda sautin kiran da ya bayyana masa girma tare da muhimmancin mai kiran nasa. "Alo mama." Daga can ta amsa masa da "Yaro na, ya kwananka?" Dan jimiyar yana son faɗa mata yadda yake jin jikinsa saboda ya saba bayyana mata duk wata damuwarsa, sai dai kuma yanayin da yake jin yayi masa nauyin faɗi akan harshen, musamman ma ga mahaifiyar tasa. Daga ɓangaren ta kuwa, zuciyarta ce ta buga a sakamakon tunowa da mummunan mafarkin da ta yi a kansa asubahin daren jiya da ya haddasa mata rashin natsuwa, da ya sa tun asuba take neman layukansa domin ta ji lafiyarsa ko ta samu kwanciyar rai, amma rashin kyan hanyoyin sadarwa ya sa sai yanzu da safe ta cimma nasarar samun sa a wayar. "Yaro na yi mini magana mana, hankali na ya tashi." Da sauri ya katse ta da dama umma ya ɗora da tambayar ta, "Ina Murema?" Ta amsa masa da lafiya take.
Ci gaba ta yi da tambayarsa lamuran da suke gudana daga wurinsa, yana ba ta cikakkun ansoshin da suka gaza wurin gamsar da ita. Zuciyarta ta gaza natsuwa duk lokacin da ta tuno da mafarkin da ta yi, sai ta ji ba ta son ta daina jin sa a waya. Inda da hali so take yi ya kasance a idanunta cikin waɗannan kwanakin, don tana jin kamar wani abu marar daɗi zai faru da shi. Duk da ta san sau da yawa mafarki bai zama gaskiya a mafi yawan lokuta daga shedan yake, kuma ita ba ta da ikon kare kanta ma bare waninta. Ta san ko da a gaban idanunta yake bata isa ta bashi kariya ba, illa addu'ar da ka iya yin tasiri akan koma wani koma menene, kuma duk nisan tazarar da ke tsakaninsu ta san addu'ar za ta isar masa. Sanin da Tema Yusufa ba sosai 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 yake ta tsayuwa yayi addu'a ba, shi dai mai tsayar da ibadunsa na farilla ne. Bayan su sauran lokutansa ƙorafi yake aiki ya cinye su, wanda ita kuma hakan bai mata daɗi. Ta san duk wata nasara da kariya daga wurin Ubangiji ake samun su. Don haka a yanzu ma sai ta sake tunasar da shi game da girman addu'a, inda shi kuma ya tabbatar mata da yana yi. Sallama yake shirin yi mata sai kalaman ta suka katse shi. To, dogon zancen da ta mashi dai Faransanci ne, ni kuma cikin ikon Allah sai a hankali. Amma daga ƙarshe dai ta ce mashi, "Allah ya yi maka albarka, shi kare ka daga da duk inda kake, yaro na." Murmushi ne ya subuce masa, halin da ya waye gari cikinsa ya sa ya mamance da yau take ranar zagayowar haihuwarsa. Kalamanta na yanzu haka yanzu suka tusashe shi, sa'an nan sai amsa ya maida mata cikin tsantsar ƙaunarta da yake ji cikin ransa. "Merci mama, je t'aime." Daga ɓangaren ta ajiyar zuciya ta sauke bayan kammala wayarsu, babu laifi ta ɗan samu natsuwar zuciyarta, sai dai ta ƙudurce a ranta za ta ƙara ƙaimi wurin neman kariyar Ubangiji a kanta da 'ya'yanta daga maƙiyansu da ta san suna kewaye da su. Juyowar da za ta yi domin nufin ta shiga ɗaki ɗaki ta fara sallar walha, idanunta suka sauka akan Hajiya Uwa, wacce take take yi mata wani irin hargitsatsen murmushin da ba za ta iya hasashen nufinsa ba. Bata san lokacin da ta wanzu a wurin ba, domin baya ta ba wa ƙofar shigowa falon nata na ciki. Tsawon zaman su ba za ta iya tuna rana ta ƙarshe da Hajiya Saratu ta tako kafafunta sashenta ba. Ba sa shiga sassan juna, iyakacinsu su haɗu a ɓangaren mai martaba idan haɗuwar ta kama dole, ko kuwa wurin gaishe da Hajiya Uwan. Sannan ta yi mamakin ganinta ita ɗaya kai tsaye har cikin ɓangarenta da sai an nemi izininta kafin a shigo. A saninta tare da tawagarta Hajiya Saratu za ta iso, kuma ƙarƙashin jagorancin shugabar bayi ta ɓangarenta. Da kallo ta bita lokacin da take yi wa kanta mazauni akan shimfiɗar alfarmar da ta tashi daga kanta yanzu. Hala'uwar gidan mai martaba sarauniya ta yi mamakin wanzuwa ta gaba gare ta a yau ne, shi yasa aka gaza wurin taryata kamar yadda ya kamace ni. Fuskar ta babu walwala ta ce, "Ban yi mamakin zuwan kinan ba, Saratu. Shin kaka za a yi mamakin wanzuwar mace a kowane ɓangare ɗaya cikin gidan amranta? Sannin ki da isowa, ina miki lale marhaban." Zama ta yi daga ɗaya ɓangaren shimfiɗar. Suka yi kallon kallo na tsakiyar ido kafin Saratu ta ce, "Yau Yariman Maraɗi ke cika shekarunsa 30 cikin duniya, ko ba haka ba ne?" Kallon mamaki Hajiya Safiya ta bi ta da shi, tana jin bugun zuciyarta na ƙaruwa. A hankali mafarkinta na jiya ke dawo mata da fuskar Saratu da ta gani cikin mafarkin. Janye idanunta ta daga kanta. "Ƙaƙato ƙaƙa aka kika sani?" Kafin ta rufe baki Saratu ta amsa mata cikin wani yanayi mai tattare da ma'anoni. "Yaya uwa za ta kasa sanin ranar haihuwar ɗiyanta?" Guntun murmushin fatar bakinta Safiya ta yi, "Haka ne, kin yi gaskiya kam. Kira mani shi na taya shi murna, shine abu da ya kawo ni gaba gare ki." Tsam Hajiya Safiya ta yi. Tun haihuwar Yusufa yau shekara 30, Saratu ba taɓa taya shi murnar zagayowar ranar haihuwarsa ba sai yau.
Haka nan daga sama za ta zo ta ce za ta taya shi murna, wallahi banza, ba za ta kai zomo kasuwa ba. Ta ɓangaren Baya Muradi Yusuf kuwa, tun yana cikin yin waya da Umma yake jin kira yana shigowa wayar. Yana gama magana da Umma ya bi bayan kiran da ya gani daga wata bakuwar namba daga ƙasarsu, sai dai har kiran ya tsinke ba a ɗaga ba. Yana shirin ajiye wayar ɗan guntun sako daga lambar ya shigo wayarsa. Sakon taya murnar zagayowar haihuwa ne. Duba namba ya sake yi, ya ga bai santa ba, don haka kawai sai ya share. Ya fara ƙoƙarin kiran layin Maimuna kamar yadda suka saba kullum safe. Neman izinin shigowa aka yi, ya ba da izini aka shigo. Abincin karyawarsa ne aka shigo masa da shi. Da hannu ya nuni da ajiye masa abincin a can gefe. Dan jim yayi yana sauraron ta yaya Maimuna ta san yau ranar zagayowar haihuwarsa, shi dai ba shi ya sanar da ita ba. "Princess, wa ya faɗi miki wanga batun?" Cikin dariya ta bashi amsa a iska ta ji. Murmushi ya yi tare da share batun. Suka ci gaba da hirarsu cikin natsuwa tare da ƙaunar junansu. Wayar su ba mai yankewa da wuri banci ba, musamman yau da daɗin soyayya ya juyo. Don haka riƙe da wayar ya fita, ya wanko bakinsa, ya dawo ya zauna cin abincinsa. Tashin farko ya kai abincin bakinsa ba tare da bismillah ba, saboda hirar Maimuna ta ɗauke hankalinsa. Haka har ya cinye abincin tas tana zuba masa zantukan soyayya. Sai dai me, yana gama ci ya ji marasa ta murɗa, ba shiri suka yi sallama. Ga mamakinsa sai kuma ya nemi ciwon ya rasa. Don haka ya tashi ya yi shirinsa tsaf cikin kayansa na sojoji ya fito. Ya tarar da duk sauran da ke ƙarƙashinsa ma sun shirya domin a yau za su ɗan yawata ne cikin daji ta sama ta hanyar jirgi mai saukar angulu, helicopter, domin su ga wuraren da 'yan tawayen Boko Haram suke da mafaka, su tabbatar ba su tsallaka iyaka sun shiga yankin ƙasarsu ba. Suka hau jirgi ɗaya ya ɗaga da su. Sun ga wurare da Boko Haram suka yi bigiri na dindindin cikin dazuzzuka tare da matansu da 'ya'yansu, suna rayuwarsu cikin walwala tare da jin daɗi fiye ma da al'ummar cikin gari. Abin da ya ɗaure kan Yusuf kenan. Ƙaƙa 'yan ta'adda irin waɗannan suka samu bigiri cikin ƙasa kamar Najeriya? Shin wake ciyar da su? Wake kai musu makamai? Waye ke da alhakin ba su magunguna zuwa kayan bukatunsu yau da kullum? Tabbas akwai lauje a cikin naɗi. Sun samu kimanin awa guda a sama suna shawagi kafin suka sauko, sai kai tsaye ya wuce cikin tantinsa ya kwanta. Gaba ɗaya yau ya gaza gane kansa. Wani iri yake jin sa, tamkar akwai wanda ke sarrafa shi a gefe. Yana ji kamar su biyu suke gudanar da komai, amma kuma shi baya ganin kowa. Haka ya yi ni babu walwala. Sun yi waya sau biyu da Umma, wacce take sake jaddada masa riƙe addu'a tare da yalwata karatun Alkur'ani. Sai dai kuma abin da bata sani ba shine yau samsam ya gaza yin addu'a. A yanzu haka da yake kwance ya gagara tashi yayi sallah azhar, alhalin kuma la'asar har ta gota. Ƙarfe 4 ma ta wuce. Sannu sannu ya fara jin wannan yanayin da yake ji na safe yana sake tado masa. Wata irin mahaukaciyar sha'awa yake ji kamar zai fidda wani sashe na jikinsa ya ajiye ko ya huta. Aikuwa yau wace irin masifa ce ta same shi haka? Ita ce tambayar da yake yi wa kansa da kansa. Sau biyu sojojin da ke kula da alhakin kula da lafiyarsa suna lekowa su duba shi, domin sun ji shiru ya yi yawa, don ko ɗan masallacin da suka tayar suke jam'i cikinsa bai zo ya yi sallah ba ba tare da su ba a yau baki ɗaya. Ga mamakin su, duk shigarsu a zaune suke tadda shi, sannan kuma yana tabbatar musu da lafiyar salau, babu abin da ke damunsa, don haka sai suka ƙyale shi. Zuwa magariba Yusufu ya fara gagara iya riƙe kansa, domin tashin hankalin yake ji kansa a ciki ya wuce tunaninsa, ya wuce yadda yake ji idan bai sha burkutu ba. Wannan karan ji yake yi yana gab da mutuwa idan bai samu biyan bukatarsa ba. To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Amma Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.